Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗauka. Ɗaurin goro kashi na 34. Ja'afar na ajiye wayar ya yi saurin kiran Momi don ya san bata san da dawowar Faruk ɗin ba. Lokacin tana tsaka da aiki a system ɗinta, da sauri ta ture komai ta shiga kiran layin Faruk ɗin. Ƙurawa kiran ido ya yi, a hankali ya zare wayar daga hannunta ganin har ta yi bacci wajen kallon. Katsewa kiran ya yi ya ci gaba da bin wayarsa da ido har sanda wani kiran ya sake shigowa. Faruk, na'am. Yanzu Faruk ka bar ƙasar nan tsawon lokaci sannan ka dawo duk ban sani ba? Ka kyauta min kenan? Ka san yadda na ji da na samu labarin tafiyarka, amma shi ne har ka dawo baka neme ni ba? Shiru ya yi duk sai ya ji babu daɗi. Kallon tasa ‘yar ya yi ya tuna yanzu shi ma fa uba ne, idan tasa ‘yar ta yi masa haka ya zai ji? Cikin ƙanƙanin murya ya ce, "I'm very sorry, ki yi min afuwa." Share hawayen fuskarta ta yi cikin dakewa ta ce, "Ina son ganin ka, yaushe za ka zo? Gobe ko jibi insha Allahu." Ka zo gobe, insha Allah. Ajiye wayar yayi yana sauke ajiyar zuciya. Ƙurawa Iman ido yayi yana jin soyayyarta na bin kowanne lungu da saƙo na jikinsa. Tunanin abin da ya faru tsakanin shi da Aminatu yayi, sai ya ji duk bai ji daɗi ba. At least idan ba zai bi ta a yadda take tunani ba, kada ya kuma ɓata mata rai. Duk sun yi jugum babu wanda yake iya magana da ɗan uwansa. Gashi har an kwana babu alamun zai farka. Ɗakin likitan Alhaji Marwan ya shiga ya nemi a basu transfer. Zai tsaya yi masa dogon bayani ya ce shi sam bai yarda ba. Dole ya amince ya sallame su suka ɗauke shi suka yi Abuja da shi ba tare da ya san me yake faruwa ba. A can gidan kuwa Hajiya Turai ta tada bori bayan ta sami labarin abin da ya faru. Gaba ɗaya masu aikin gidan sun taru a kanta, tana ta kuka da kururuwa a kai ta wajen jikanta. Duk sun yi jugum-jugum motarsu ta shigo gidan. Da sauri ta tashi daga zaman dirshan ɗin da ta yi, ta nufi kan motar tana kuka. Duk wanda ya ga Kamal a lokacin sai ya masa kuka. Tuni Alhaji Marwan ya yi nisa a shirye-shiryen fitar da shi waje. Cikin dare ya farka, duk suna kansa, da wani irin abu ya soma kafin ya fara magana da ƙyar irin ta wanda ya galabaitu da wahala. Babu wanda ya ji me yake cewa saboda yadda maganar ta yi ƙasa. Ammi na kuka, Hajiya Turai na yi, cikin yanayin kamar an fusgo maganar ya furta, "Daddy, Ammi ita ce." Kar ka takura ma kanka da magana don Allah. Ammi ta ce tana kuka sosai. Kukan shi ma ya sa yana miƙa mata hannu. Da sauri Daddy ya isa gare shi yana riƙo hannun shi. Kamal, look at me, menene? Ka yi shiru ka ji? Daddy, Aminatu. A kira maka ita? Ya ce yana shafa kansa. Ɗaga kansa ya yi alamun eh. To shi kenan, ka yi haƙuri gobe za ta zo ka ji? Ɗaga kansa ya yi yana mai da idonsa ya rufe. Ka gani, yarinyar nan me ta yi masa? Yana wannan halin yana kiran sunanta? Wannan wacce irin masifa ce? Wallahi ba zan yarda ta lalata min rayuwar yaro ba. Ya kamata ki duba lafiyar shi kafin ki tsaya tunanin komai. Ni yanzu ta lafiyarsa nake ba ta komai ba. Ran Ammi ne ya ɓaci, ta ƙara jin haushi da tsanar yarinyar da bata taɓa gani ba. Rashin sani ya fi dare duhu. Da sauri ya jawo wayarsa ya kira MD, yana ɗagawa bai jira komai ba ya ce, "Zaman Kamal a asibitin nan akwai hatsari, zan iso asibitin yanzu, kafin zuwa na a tabbata babu wanda ya shiga inda yake. Shi kenan, sai ka zo." Ya ajiye wayar. Duba lokaci ya yi dare ya soma yi ya fito. Lafiya Alhaji? Ta tare shi cikin kulawa. Eh, babu komai, wani aiki ne ya taso da yake buƙatar fitar tawa. Ya yi gaba don ko fuskarsa baya son ta gani. Yana isa asibitin ya ja MD gefe ya sanar masa da abin da yake faruwa. Hankalinsa ya tashi, dole suka tuntuɓi likita, aka ba su sallama a take, sannan ya haɗa su da wanda zai kula da Kamal ɗin kafin ya zo da safe. Dukkansu babu wanda bai yi mamakin dalilin da ya sa za a ɗauke Kamal ba.
Haka suka nufi gidan kowa da tunaninsa. Matakin tsaro sosai aka ƙara a kowanne gida, sannan Daddy ya samu ya kwanta da tunanin abin da gobe za ta haifar. Komawa ya yi ya haye gadon ya miƙe ƙafa. Ku shirya mu wuce. To, amma ya za a yi da Baba? Ɗaga kanta ta yi cikin nazari kafin ta ce, ko ta je gida? Anya, why not ta je gidan Dada, idan ya so sai su yi zamansu da mai aikinta har mu dawo. Ok, bari na faɗa mata, ta ce. Raka ta ya yi da ido yana lumshe su kamar na wanda ya sha wani abun. Sarai ta gan shi sai ta basar don ita yanzu ya soma ba ta tsoro. Jim kaɗan ta dawo ta sauko da ‘yar ƙaramar trolley ɗinta ta jera musu kayansu ita da Iman da duk abin da ta san za su buƙata. Juyawa ta yi tana kallonsa, so take ta canja kayan jikinta, sai dai ganin yadda ya kafa ya tsare ya sa ta fasa, ta zaro hijabi ta ɗora a saman doguwar riga, dama can Iman a shirye take. Na gama, ta ce tana kallonsa. Kin fasa canja kayan jikin naki? Ni na ce zan canja kaya? Na gane ai, ya ce yana miƙewa. Oya baby, mu je ko? Ya riƙo Iman ɗin. Ina? Ta kalli mahaifiyarta da sauri tana matsawa kusa da ita. Ummi, ina za mu? Ta ce tana kallon jakar da ke ajiye. Unguwa za mu, ki je wajensa, daddynki ne, babu abin da zai miki, kin ji? Har da ke? Ta ce tana sake matsawa kusa da ita. Har da ni. Murna ta yi ta kama hannunsa. Mu je, uncle. Shiru ya yi, duk sai ya ji babu daɗi. Yana buƙatar lokaci da zai shaƙu da ‘yarsa. Sai a yanzu ya yi da na sanin barin garin da ya yi. Kaɗa kansa ya yi ya ja jakar tare da kama hannunta suka fita. Na ce ba, ko za ki kira Anas ki sanar masa kar ya zo ba ma nan. Baba Altine ta ce tana ɗaukar ‘yan kayanta. Ok, zan kira shi, ta ce sannan suka rufe gidan. Kai tsaye gidan Dada suka nufa, Iman ce a gaba sai Baba Altine da Aminatu a baya. Suna zuwa suka tarar da su shirye, da murna Dada ta karɓe ta ta rungume ta cike da jin daɗin ganinta. Bayanin komai Faruk ya yi mata sannan suka fito. Babbar mota ce mai kujeru biyu a baya, saboda haka ba su wani takura ba. Uncle Aliyu da Faruk ne a gaba, sai Anty Safiya, Dada, Aminatu da Amal a baya, sai yaran Anty Safiya guda uku da Iman. Hira suke tsakanin Dada da Anty Safiya, sai Faruk da Uncle Aliyu da ke tasu a gaba wadda ta shafi siyasar ƙasarmu ta gado. Aminatu da Amal kamar ba sa motar, babu wanda ya buɗe baki ya yi magana, duk da kuwa suna manne kusa da juna. Ta gefen ido Amal ke satar kallon Aminatu tana jin wani iri game da ita. Tanadin yadda za a kwashe da maganar aurenta da Faruk da take ganin ya kamata a ce akwai mafita a ciki. Gashi babu wanda ya kuma ɗaga zancen a cikin su Daddyn, sun yi biris kamar ba su san da auren ba. Gashi ita ba wani take kulawa ba, kuma ita sam bata ma yarda da aka ce wai Momi ta shayar da ita ba. Idan har haka ne ba za ta yafe wa Momi ba don ta cuce ta iya cuta. Daddy bai iya bacci ba, jira ya yi ta gari ya waye kar ma ya zo ko yana bacci. Kiran Faruk a kunnensa ya yunƙura da ƙyar ya faɗa toilet ya ɗaura alwala ya fara gabatar da raka'atul fijir kafin ya wuce masallacin da ke kan layinsu don gabatar da sallah. Bayan an idar ya dawo gidan, jami'an tsaron da ke tsaye a gate ɗin gidan ya tattara waje ɗaya ya sanar da su abin da yake so su yi masa. Sun amsa da to kafin ya koma ciki ya hau shiri don yana ji a ransa yau komai zai wakana. Wajajen 8 na safe ya fito harabar gidan ya samu ƙasan rumfar da ya saba zama musamman da yammaci ya zauna, sannan ya aika aka karɓo masa breakfast ɗinsa a wajen. Tun yana zaune yana duban lokaci har rana ta soma ɗagawa da ta sa dole ya koma ciki yana tunanin abin da ya katse shi da zuwa bayan ya yi masa reply a matsayin maman ce. Yammaci ne mai cike da ni'ima. Sake fitowa Daddy ya yi ya zauna yana kallon ko'ina a harabar gidan. Komai na sake dawo masa kamar a lokacin yake faruwa. Idan bai manta ba, a irin wannan lokacin ya same shi cikin ƙanƙantar da murya ya shiga da kansa. Bai san ya aka yi ba, bai san me ya faru ba, kawai ya samu kansa da amince masa kai tsaye, ya sakar masa ragamar komai na harkokinsa. A halin yanzu shi ne yake juya akalar dukiyarsa mafi yawa. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja ya shiga shafa kansa.
Tabbas idan ka biye ma zuciya za ta kai ka ta baro ka, gashi shi ma ya biye wa tasa, ba tare da dogon bincike ba ya afka ga tarkon da yake tunanin fitarsa akwai ƙalubale babba. A daidai lokacin motarsu ta kunno kai, duk a gajiye suke saboda tafiyar, musamman Aminatu da ba sabawa ta yi ba, yaran sun yi bacci ya fi sau nawa suna farkawa. Da kallo ya shiga bin motar har suka samu waje suka yi parking. Ido ya zura sosai, ganin da gaske Dadan ce ya sa ya miƙe da sauri, cikin mamaki ya ce, "Dada." Fitowa ta yi tana kallon gidan karo na biyu bayan lokacin ta sake dawowa. "Barka da zuwa Dada, ashe kina tafe," ya ce yana bayyana farin cikinsa a waje. "Barka dai, ya jikin Kamal ɗin?" "Alhamdulillah." Hannu ya miƙa wa Uncle Aliyu, sannan su Aminatu suka gaishe shi kafin su ɗunguma zuwa ciki. Duk Aminatu a ɗaɗare take, ta kasa sakin jikinta. Kai tsaye Amal ta wuce ɗakinta don dama a gajiye take da zama waje ɗaya da su. Farin cikin Mama ya kasa ɓoyuwa, dama haka take can, girkin masifa ne da ita. Haka ta shiga hidima da su kamar za ta goya su. A take ta saka umarnin a gyara tsohon ɓangaren Dada da yake a rufe. Ɗakin Amal Maman ta nuna wa Aminatu. Ɗago kai ta yi jin an buɗe ƙofar, ganin wace ya sa ta mai da kanta ta ci gaba da abin da take. Gefe Aminatu ta samu ta zauna tana tunanin yadda zama zai yiwu ita da Amal a ɗaki ɗaya. Tana nan zaune har aka kira sallah, ƙofar da ke nuna toilet da ke manne a ɗakin ta nufa. Murya a shaƙe Amal ta ce, "Ba na sharing toilet da kowanne trash." Juyowa ta yi da sauri ta tsaya tana mata kallon mamaki. "Amal, ni ce trash? Mu nawa ne a ɗakin?" "Ok, na gode," ta ce sannan ta buɗe toilet ɗin ta shiga. Hakan ya ɓata wa Amal rai. Ta tashi tana faɗan maganganu. Tana jin ta sarai har ta ɗauro alwala ta fito. Bata kula ta ba, ta tada sallah a kan ɗan kwalinta. Tana zaune tana addu'a Mama ta leƙo. "Kin idar? Taso za ku shiga can gidan." "Ok to," ta miƙe. "Daughter, ke ma ki taso." "Zan je gobe, kaina ke ciwo." "Ayya sannu, gajiya ce, ki sha magani." Fita ta yi, Aminatu ta tashi ta nufi ƙofar fita. Har ta kama ƙofar sai kuma ta tsaya tana juyowa. "Wai ke ba kya sallah ne?" Waro ido Amal ta yi kafin ta yi magana ta yi ficewarta. Tsananin faɗuwar gaba ne ya ziyarce ta sanda suke shiga cikin gidan. Haske ne ko'ina kamar rana, hakan ya bata damar ƙarewa tsarin gidan kallo da ya fi kama da irin wanda ake gani a fim. Dukkan sautin sahun diga-diganta na fita ne tare da tsantsar bugun zuciyarta. Idan ta ce ta san musabbabin da ya sa take jin hakan ta yi ƙarya, haka nan take ji kamar ta zura da gudu saboda tsabar zulumi. Haka suka shiga wucewa ɓangare-ɓangare na tafkeken gidan. A ƙasan zuciyarta tana tuna yadda suka saba da Kamal, ba ta taɓa tunanin girma da yawan dukiyarsu ta kai haka ba sai yanzu. Babban falo ne da ya ƙawatu da kayan more rayuwa. A hankali bakinta ɗauke da sallama ta shiga takawa tana bin bayan su Dada, hannunta damƙe da na Iman. Ammi na zaune tallafe da kumatunta bayan ta sha kuka. Zuwan Dr. Ahmad ya sa ta fitowa daga ciki ta zauna a falon tana dakon fitowarsu da labarin halin da gudun ɗan nata yake ciki. Zamewa ta yi da sauri ganin su ta miƙe tana sakaya yanayin da take ciki ta maye gurbinsa da ‘yar fara'a. "Dada, sannu kin ji, bismillah." Ta nuna musu wajen zama. Kamar munafuka haka Aminatu ta raɓe a bayan Anty Safiya. Sam Amin bata lura suka shiga gaisawa. A ɗaɗare Aminatu ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya." Maganar ta maƙale a maƙoshinta. Wani irin abu ta ji ya buge ta. Ta ƙura mata ido sosai tana kallon ta. Tsoro ne ya kama Aminatu ganin yadda matar take kallon ta. Gashi daga ganin matar ta ji kamar ta taɓa ganin ta. Kamar ta tashi ta isa gare ta ta zauna kusa da ita. "Wace ce?" Ta tambaya still idonta na kanta. "Oh, wai Aminatu, matar babana ce, ga ɗiyarta nan Iman, ita ce ai wadda Kamal ɗin ke son gani." Aminatu ta maimaita sunan, sai ta ɓata rai ta nuna ta da hannu. "Ke ce kika sa min rayuwar yaro a matsala ko? Ke ce muka yi waya na yi miki kashedin fita daga rayuwarsa, me kuma kika zo yi nan? Me ya faru ne?" Dada ta ce, "Ga ta nan ta fi kowa sanin halin da take ciki da dalilin da ya sa ya shiga.
Idan ba haka ba, me yasa dukkanin farkawa da zai yi da sunanta a bakinsa? Me kika yi masa haka? Haba Hajiya, ba haka ba ne, Aminatu ba irin mutanen nan ba ce, kila baki fahimce ta ba. Haka ne mana, komai a bayyane yake, yadda ya damu da al'amarinta ko ni bai damu da ni ba. Ki yi haƙuri, ta ce cikin muryar kuka. Haɗiye abu Amin ta yi da ya tokare mata maƙoshi ta ce, "Please ki je, I can take care of him, an gode da dubiya." Haba Hajiya, haba Hajiya, ban san ki da son kai ba, kar ki manta ita ma mutum ce da iyayenta, idan kika yi haka kamar baki yarda da ƙaddara ba. Ki yi haƙuri, Dada na gama magana. Ta ce tana kau da kanta gefe cikin son danne abin da yake taso mata ƙasan zuciyarta. Yadda take jin yarinyar a ranta ya sa ta cikin wani irin yanayi marar daɗi. Miƙewa Aminatu ta yi, ta riƙe hannun Iman ta soma takawa ta nufi ƙofa. Ta kasa ɓoye kukanta, saboda haka sai ta sake shi kawai. Ita kenan kowa baya son ta, kowa ƙyamarta yake. Idan ba haka ba menene laifinta? Ummi, ki daina kuka kin ji? Iman ta faɗa tana son fara kukan. Tashi su Dadan suka yi, suka mata sallama suka bi bayan Aminatun cikin rashin jin daɗin abin da Amin ta yi. Dr. Ahmad ne ya leƙo yana duban Amin da take jin kamar bata kyauta ba, sai dai ta kasa yarda da hakan. Hajiya, yaron ku ya farka. Alhamdulillah, ta ce cike da farin ciki. Yana buƙatar ganin ki, mahaifinsa sai kuma Aminatu, idan tana kusa ki kira ta please. Aminatu? Eh, haka ya ce, don ya fi damuwa da ganin nata ma akan kowa, ko don lafiyarsa ki kira ta please. Ya juya ciki, kanta ne ya hau juyawa, yanzu ya za ta yi kenan, da kunya ai ta koma ta ce su zo kuma, sai ta basar ta shiga ciki. Yana kwance idonsa a buɗe fes, da sauri ta ƙarasa ta yi saurin kama hannunsa. Allah na gode maka, ya jikin naka, me yake maka ciwo yanzu? Ammi, ina Aminatu? Don Allah ki ce ta zo. Kamal, wai menene ka damu da sai ta zo? Baka murnar gani na sai ita? Ina yi, Ammi, sai dai ba na son maganar ta Kamal, ka bari ka sake samun lafiya sai ka je ka ganta. Yaƙe ya yi ganin yadda ta dage, a hankali ya ɗora hannunsa a saman nata, ya kalli Alhaji Marwan da ke tsaye bayan su ya harɗe hannunsa tun bayan shigowar Amin yana duban su, baya so ya sa musu baki shi yasa ya ƙi magana. Tabbas kin fi kowa buƙatar maganar ta Ammi, saboda kin fi kowa cancanta da hakan. Ƙaddara ce ta haɗa ni da ita, haka ma ƙaddara ce ta kai ni Katsina har na shiga cikin wannan halin. Babu saninta ko izininta kamar yadda kike tunani. Komai da ya faru tsarin Allah ne. Idan ka duba yadda ya kasance, don Allah a tura ta zo idan har tana nan, ba na so na ce komai sai a gabanta. Bari na kira ta son. Sun isa yanzu ta bar falon nan bisa korar da mahaifiyarka ta yi mata. Sai ya ciro wayarsa ya shiga neman layin Faruk. Yana zaune a ɗakinsa tun zuwansu. Gefe jakar akwatin Aminatun ce ɗaya ajiye a wajensa, yana shirya wani ƙuduri a ransa. Shigowar kiran ya katse masa tunanin da yake. Ina gida, okay Tom, ga mu nan. Rigarsa da ya rataye ya jawo ya saka ya fito. Ganin part ɗin Dada a kunne da haske ya sa ya nufi can. Sallama ya yi ya tura ƙofar. Duk sun zagaye Aminatun da ke ta faman kuka suna bata baki. Da sauri ya isa ciki yana neman ba'asi, me ya faru? Matsala suka ɗan samu da maman Kamal, kamar tana zargin ta da jefa Kamal ɗin cikin halin da yake ciki. Anti Safiya ta amsa masa tana matsawa gefe. Zancen banza kenan, akan me? Dan kawai ya taimaka mata sai kuma cin mutunci ya shigo? I can't tolerate cin mutunci daga kowa. Bata kyauta ba kam, na rasa kuma me yasa ta hakan bayan ba halinta ba ne. Tashi, ya ce yana miƙa mata hannu. Ɗagowa ta yi ta kalli hannun kafin ta mai da kanta ƙasa ta ci gaba da kukan. Ta ci gaba da kukanta. Damƙo hannun nata ya yi ya miƙar da ita tsaye yana girgiza mata kai. Kar ki sake kuka, kin bar kuka tun daga ranar da na dawo gare ki, wannan ya zama na ƙarshe. Me yasa kowa yake min haka? Mu je, ya ce yana nufar ƙofa da ita. Me za ka yi Faruk? Alhaji Marwan ke kiran mu, yanzu za mu dawo, ya ce yana fita da ita. To jama'a, a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Ko me Kamal zai faɗa a gaban Faruk da Aminatu? Shin zai bayyana asalin Aminatu ne ko dai? To ba mu sani ba dai, sai mun sadu da ku a karo na gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.